Babu tayammum, wannan babi ne a cikin taimama. Asalin kalmar tayammum a lugha tana nufin nufi, za a ce tayammama fulanu al-mashrika, wane ya doshi gabas. Wannan shine ma'anar tayammumu a lugha. A shari'a kuwa shine wato nufin sadar da abin da aka wato ƙasar da aka taɓa zuwa ga fuska ko hannaye da wasu sharuɗa tabbatattu. Shi dai taimama Ƙur'ani ya zo da bayanin taimama, haka nan sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, haka nan ijma'in malamai gaba ɗaya. Kuma ana faɗa yadda ya zo hadisi ingantacce cewa ai taimama ai ibada farala ce ta wannan al'umma, wata daraja ce da Allah yake bance wannan al'ummar da ita. Kuma an gama akan cewa ita taimama iyaka fuska ne da hannaye, ba maganar sa kafa a ciki ko wata gaba daban, ko wata gaba daban. Kuma koda za a yi taimama ne dan wato halatta yin wani abu da kari babba ya hana, to duk dai taimama ba a cewa sai an shafi sauran jiki, ba kamar wanka ba. To wato a wannan babin shi Makadisi Allah saka masa da alheri ya kawo hadisai uku. Alhadisul awwal, hadisi na farko, an Imran ibn Husayn, an Imran ibn Husayn, an kawo daga Imran ibn Husayn radiyallahu anhu, Allah ƙara da gare shi. Wato shi yana daga kabilar Banu Huza'ata. An ce tsakanin musuluncinsa da musuluncin Abu Huraira ba nisa, a shekara ɗaya suka musulunta. Kuma ya an samu ɗansa Nujairu da waninsa sun yi ruwa da gare shi. Yana daga malamai a cikin sahabban manzon Allah, Allah ƙara da gare su gaba ɗaya. Sayyidina Umar ya aike shi ga Basra don ya koya musu addini. Hassanul Basri yana rantsuwa cewa duk mutanen da suka zo Basra ba wanda ya fi, a cikin duk mutanen da suka zo Basra ba wanda za a ce ya fi Imran Hussein. Ba wanda za a ce ya fi Imran Hussein. To wato ya yi alƙalanci shi Imran Hussein. To kuma mutum ne dai mai tsantsani, mutum ne mai tsantsani. An ce ya yi rashin lafiya har wajen shekara da shekaru, ana cewa yi magani amma yana cewa ba zai ba, ba zai ba. An ce dacen sanda yake rashin lafiyar nan mala'iku sukan zo su gaishe shi, sukan zo su gaishe shi, amma da ya rashin maganin ya lalas shi kenan sai ya zama kuma mala'ikun suka daina zuwa duba shi din. Dacen da sai sun zo duba shi. To ranar Husaini ne kenan wanda ya rawaito wannan hadisin, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan mu'tazilan, ya ga wani mutum ya janye jikinsa ana sallah, shi ya ware bai shiga cikin sallar ba. Lam yusalli fil qawmi, bai sallah ba a cikin mutanen da suka yi sallah. Fa qala, manzo Allah ya ce da shi, ya fulani, kai wane, ma mana aka an tusalli fil qawmi, me hana ka kai sallah a cikin mutanen? Fa qala, sai mutumin ya ce, a ja asabatni janabatun wala ma, abin da ya faru, abin da ya hana ni shiga cikin mutane in sallah, janaba ce ta same ni alhali ba ruwan da zan wanka. Qala, sai manzo Allah ya ce da shi, alayka bis sa'id, ai daga yanzu in janaba ta same ka kakkace dole sai ka samu ruwa, ka doshi ƙasa, fa inna wa ƙasar nan za ta wadatar da kai. Ma'ana in kai taimama, in kai taimama, taimama za ta wadatar da kai, taimama za ta wadatar da kai. Ashe ko da daga janaba ne a taimama na wadatarwa. Fa taimama Musa idan ɗaya bai ya haɗa har ga wanda yake cikin janaba, inda nassin ayar ya nuna a baya ko famsa wujukum wa aydikum minhu, ko shafi fusakunku da hannayenku daga wannan turɓaya ko daga wannan wajen da kuka taɓa. Tunda a baya an ce aula mustumun nisa'a, wanda ya haɗa da janaba wajen malamai da yawa, wajen malamai da yawa. To alhadisu sani, hadisi na biyu a nan, an Ammar ibn Yasir, an karɓar daga Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu, Allah ya ƙara da gare shi. Ammar ibn Yasir yana cikin manyan sahabbai, wanda shi sahabi ne dan sahabi, mahaifiyarsa ma sahabiya ce, ita ce Sumayya, shi mahaifinsa shine Yasir, wato shi daga Banu Absin yake.
Shi daga Banu Absin yake, shi da mahaifansa suna cikin wanda suka gamu da azaba akan addini. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya huce da su wata ran ana musu azaba, ya ce ku yi haƙuri iyalin ya so, alkawari na da ku aljanna, za mu haɗu ni da ku a aljanna. Wato shi Abu Jahal Allah ya la'ance shi, shi ya kashe uwar Ammar, ita ce Sumayya, ya soke ta da mashi a zuciya. A wata ruwayar a al'aurata ya soke ta da mashi har ta mutu, ya zama ita ce farko wadda ta shahada a musulunci. Shi Ammaru ya yi hijira ta farko da ta biyu. An samu wanda suke baya daga gare shi a ciki akwai ɗansa Muhammadu, akwai Abdullahi Abbasin da wani su daga sahabbai da tabi'ai. An ce ya rawaita hadisai 62 daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda da Buhari da Muslim sun ruwaito hadisai biyu nasa. Buhari shi kaɗai ya ruwaito guda uku, Muslim kuma ya ruwaito guda ɗaya. To shi dai wato an samu hadisai da yawa da suka zo a farlarsa. A cikin farlarsa akwai hadisin da Anas ya ruwaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutum uku da aljanna take begen su je wajenta, su ne Ali da Salmanu da Ammaru. Ali da wato da Salmanu da Ammaru. To wannan wanda ne ya ruwaito wannan hadisin kenan. Qala Ammar ibn Yasir ya ce ba sanin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hajati, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike ni a wata buƙata ta sa fa jinabtu, sai janaba ta same ni sanda nake wajen aiken na manzon Allah, falam ajidil ma, ban samu ruwan da zan wanka ba, fa tabarraka fi sa'id, sai na bikirkida a cikin turbaya, na ringa wanka irin wankan jaki, kamar ta tamarragu da ba irin yadda dabba take murginawa akan ƙasa. Suma ta Nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan na je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam fa zakartu zalika lahu, na ambata masa abin da ne. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna ma yakfika, inna ma kana yakfika an taqula bi yadayka hakaza, kai haka da hannayenka ya wadatar da kai. Summa rarraba bi yadayhi al-arra rarbatan wahida, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora hannayensa akan ƙasa dorawa ɗaya. Summa masa shimala alal yamini, nan ya shafi hagu bisa dama, wa zahira kafai, ya shafi mabayyanin tafukansa, wa wajahu, ya shafi fuskarsa. Wannan kenan yake nuna kamar sabin ƙasa ma ɗaya ya wadatar.
Na'am.
Sabin ƙasa ɗaya ma kenan ya wadatar a taimama. Akwai ruwaya da ta nuna ana sabin ƙasar biyu, akwai wannan da ta nuna ɗaya. Shi yasa ne yake malamai da yawa kamar mazhabar Malikawa suka ce sabin ƙasa na biyu sunna ne ba wajibi ba ne. Sabin ƙasa na farko shine wanda yake wajibi. Sai hadisi na ƙarshe a wannan babin, alhadisu salis, hadisi na uku, an Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu, an karɓar da Jabir ibn Abdullah, Allah ya ƙara da gare shi, annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce wuditu hamsa, an bani darajoji guda biyar, lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya, ba a ba da wannan darajar ba ga wani daga annabawa qabli kafin ni. An bani wasu hasa'isu har guda biyar wanda ba wani annabi da aka bashi su. Nusirtu bi ru'bi masirata shahr, na farko an taimake ni da firgici tafiyar wata guda. Duk inda manzon Allah ya yi da niyyar yaƙi, kafiran da ke wajen ko ba su ji labarin manzon Allah ba sai su ringa tsorata, sai kawai gaban su ya ringa faɗuwa. Wanda abokin gabanka ya zamo gabansa ya faɗi, ai wata nasara ce a yaƙi. Wajen ilalle al'aru masjida, an sanya ƙasa masallaci gare ni, wada huran ko mai tsarkakewa. Fa ayyuma rajulin min ummati adraka salat, duk wani mutum a cikin al'umma ta da sallah ta riske shi fa yusalli, ya sallah a inda yake, ba sai lalle ya je masallaci ba, a wajen ma ya iya yin sallah. Wa uhillat liyal ganaim, an halatta ganimar yaƙi gare ni, walam tuhalla ko walam tahilla li ahadin qabli, ba ta taɓa halatta ba ga wani daga annabawa ko manzanni na Allah alaihi salatu wassalam kafin ni. Wa ujitu shafa'a, abu na huɗu an bani ceto, an bani ceto mai girma wadda wannan ceton ya keɓanta da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa kana nabiyyu yub'asu ila qaumihi, abu na biyar shine annabawan da suka gabata, kowane annabi akan aiko shi ne ga mutanensa kaɗai. Wa bi'istu ila nasi ammata, amma ni an aiko ni ga mutane gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aikensa ga baki ɗayan halitta ne. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nazira.
Shi yasa shari'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo mai shafewa ga dukkan shari'o'in da suka gabata. Ba wani addini da wani zai yi a ce Allah ya karɓa sai addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Shi yasa wa nasuhu li shar'i ghairihi wa qa hatman azalla Allahu man lahu mana'a. To alhamdulillah, sai mu kwana akan babul khair ko Allah ya gane da mu.
آمين.
اللهم
صل على سيدنا.